Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Izza ta wallafar Slimzi. Bayan magariba, gidan su Zara amarya an yi shagali sosai. Mahaifinta ya ce babu abin da za a yi na shedan dan shi ustazi ne. Ko da suka kira DJ korasa yayi, aka yi walima, da kansa yayi wa'azi. Shigowa ya shaida wa Ammi cewa ta sa Zara ta yi sallar nafila bayan isha'i, domin shi kadai zai kai ta ɗakin aurenta, haka addini ya tanadar. Ya miƙa wa mijinta ita ya baro su, baya son kowa ya je. Ammi ta amsa da to, ta nufi ɗakin da Zara ke zaune da ƙawayenta. Ta ci ado sosai. Dama Zara akwai kyau, ballantana ga kwalliya da ta yi, ta ci ado don ita ma ba baya bace wajen kyau. Ammi ta ce mahaifinki ya ce ki shirya, da an yi sallar isha'i zai ɗauke ki ya kai ki gidan mijinki, ba sai wani ya je ba. Ai maganar da Ammi ta yi, ji ta yi tamkar an dasa mata mashi a kirjinta. Haka kawai take jin fargaba cikin zuciyarta yadda za ta kasance tsakaninta da mijinta salihin bawa. Bai san yadda take ba, ya amince da ita a matsayin ta ƙwarai. Ƙwalla ce ta tara ramin idanuwanta, ta cuci kanta, ta cuci iyayenta da suka yi mata tarbiyya, take nuna musu ita ɗin ta ƙwarai ce. Taɓo ta ƙawarta ta yi ta ce, "Haba Zara, ke fa jaruma ce. Yau ina lura da ke da yanayinki, wallahi kar ki ji tsoro. Mazan da ba damuwa suka yi da budurcin ya mace ba, ba ma lallai ne ya gane ba, tunda ba wai ya san ya mace ba ne, balle ya san yadda suke. Ki kwantar da hankalinki, kin ji? Haɗin da kika yi amfani da shi zai miki amfani. Sai dai ina mai gargaɗinki, kada ya ce zai yi wani abu ki biye masa, domin zai gane ke ɗin yar hannu ce. Tashi ki yi abin da Ammi ta ce, kin ji?" Jinjina kai Zara ta yi haɗi da sakin sassan ajiyar zuciya. Ta ɗan ji sanyi a cikin zuciyarta da kalaman Hafsat Ilham da ta yi mata. Kallon agogo Kamal yayi, yana ɓangaren sa shi da abokanansa su Hafiz, sai tsokanar sa ake yi, yana jin kansa on top. Ka san amfanin auren gidan mutunci kuwa? Ko ka san mahaifinta ya kira ni ya sanar min cewa shine zai kawo yarsa, bai yarda da bid'ar da ake yi ba? Wallahi na ji daɗi da babu wanda zai takura mana. Shewa suka saki suna ihu a ɗakin. Abokin Kamal ne ya ce, "Ni ko an ya dace ko hoton amaryar nan in sani. Domin gobe da sassafe zan koma Abuja, ina da baki a kamfani." Babu musu Kamal ya ciro wayarsa ya lalubo hoton da ta turo masa yau bayan ta yi kwalliyar walima, ya miƙa wa abokin nasa, ya karɓa cike da fara'a. Yana tozali da hoton ya sauke fara da yake yi, jikinsa ya ɗaurawa, ya shiga zooming ɗin hoton yana kallo. A fili ya furta, "Zara ɓadda kama." Kamal ya kalle shi ya ce, "Kai, wato kallon hoton matata kake yi kana sambatu ko? Ba ni nan ɗan iska kawai, kar ka zo kana jin wani abu, kallon hotonta kawai kafin na angwance da paradise ina." Kallon wawaye yake yi wa Kamal, ya ma ji daɗi da bai ji furucin da bakinsa ya subuce ba. "Lallai zaka angwance," ya furta a zuciyarsa. Murmushin ƙarfin hali ya yi masa, kawai yana masa wani irin kallo, shi tausayinsa ma yake ji, don ya tabbatar in dai Zara ɓadda kama ce, to maza dai ba a faɗa mata su. Sai dai kawai fatan da zai yi wa aminin nasa shine Allah Ubangiji ya tsare shi, ya kare shi da cutar zamani, ya sa Zara bata ɗauko wata cutar a jikin wasu ba. Ya yi nisa cikin tunani, Hafiz ya zungure shi ya ce, "Kai Tahir mutanen Abuja, wai ya aka yi ne, ya da tunani haka? Ko an canja maka tunani ne? Kai ma auren ya shige ka, ganin yadda duk Kamal ya kosa a kawo masa matarsa." Ya ce, "Ba za ka gane ba, tunanin tafiyar gobe nake yi, ina da abubuwa da dama sosai a gabana. Shi ya sa ma asubar fari zan bar garin nan. Kai, an fai sallah, ya kamata mu je masallaci ko?" Ya dube su yana kallon agogo, a tare suka fito don zuwa masallaci. Haka suka yi ta gaisawa da mutane a harabar gidan. Can nesa da gate Bilkis ce tsaye da kawar tafi suna magana. Fitowarsu daga cikin gidan ya yi daidai da ɗagowarsu duka a tare suna kallon gate ɗin gidan, yayin da idanuwan Kamal da na Bilkisu suka haɗu da na juna. Lokaci ɗaya ya yi mata wani irin kallo, ita ko bata ma san yana yi ba. Tahir kuwa hailala ya shiga yi ba tare da ya motsa a wajen ba, kallon tsantsar kyawu na halitta irin na Bilkisu yake yi, bai san sun yi gaba ma sun bar shi, sai da Hafiz ya dawo ya janyo shi ya ce, "Kai malam, wai me kake kallo ne haka?" Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Kaga abin da na gani kuwa? Kaga wata kyakkyawar yarinya can mai shegen kyau mai sanye da blue lace ɗin can?" Sai lokacin ne Hafiz ya kalli baya suna ci gaba da tafiya, ya juyo ya tafa da Tahir, "Bilkisu ce, yarinyar abokin mahaifin Kamal, ni na ɗauka ma zai aure ta ne don sun dace wallahi." Ajiyar zuciya Tahir yayi, daidai isowarsu masallaci ya furta, "Kila rabona ce kawai." Ya ɗauki buta, Hafiz ya bi shi da dariya yana kaɗa kai.
Bilu kuwa faɗi take, wai da gaske kike yi fi Zara matar yaya Kamal 'yar iska ce? Da gaske fanko ya auro? Da gaske rabi ce ba guda ba? Ta yi tambayar jikinta har rawa yake yi saboda tsananin mamaki. Yayin da idanuwanta suka cicciko da ƙwalla, bata sani ba na farin ciki ne ko kwana akasin haka. Fi ta ce, kin dai fi kowa sanin yadda Rahina Sheshe take da bin diddigi da samo labarai, sannan ta tabbatar min da wace ce Zara Auwal, idan haka ne ko abin da Kamal ya gudana ya same shi. Dama ai Annabi yayi gaskiya da ya ce mazinaci baya aure sai da mazinaciya. Shiru Bili ta yi, bugun zuciyarta ya karu. Suna ci gaba da tattaunawa suka hango su sun dawo daga masallaci. Da sauri Bili ta jawo hannun Fiyi ta ce, mu shiga ciki mu yi sallah sai mu ɗauke ki mu sauke ki a gida, kin ji. Shiko Tahir tun daga nesa yake kallon Bili har suka shige gate gidan. Kamal ko yana lura da yanayinsa. Tabbas ko Tahir bai faɗa ba, kallon da yake yi wa Bilkisu kaɗai wanda tuni hango hakan a ƙwayar idonsa. Mutumin kirki irinsa bai dace ya auri Bilkisu ba a tunanin Kamal kenan, ba tare da ya san wane ne Tahir ɗin ba. Tunani yake yi in har zai auri Bilkisu to sauransa zai aura. Zara ce zaune a kan katafaren gadonta, ɗaki ya yi kyau sosai masha Allah. Mahaifinta da kansa ya damƙa wasu momi amanarta, suka karɓa, aka yi 'yan addu'o'i aka watse aka bar amarya a ɓangarenta. Tawagar su Kamal ce ta taho na rako ango, tun daga waje take jiyo murya mai kama da ta Tahir. Zaro ido ta yi ta ɗago kai da sauri, jin za su shigo ne ta sunkuyar da kanta, ƙirjinta na dukan uku uku. Nan da nan gumi ya shiga karyo mata. Amarya ba kya laifi ko kin kashe ɗan masu gida. Allah ya sa alkhairi, Allah ya kawo biyu biyu sau uku. Dariya suka sa, ita dai Zara kanta yana ƙasa bata ce komai ba, sai murmushin ƙarfin halin da take yi domin ba ta fatan haɗa ido da Tahir. Shi ko Tahir ganin yadda sun koyar da kanta yasa yayi murmushi cike da duniyanci ya ce, Zara amarya, ba kya so ki ɗago mana fuskar ki mu kalle ki mu ganki ko mu da za mu kama hanya gobe? Hararsa Kamal yayi ya ce, fuskar Paradise ina mai tsada ce, ita kanta mai tsada ce, don haka kar in sake ji wani ya ce zai ga fuskar matata, kun ji ko? Daga ido Tahir yayi cike da zolaya ya ce, Allah ko? Kar ka damu, ai na ga mata a gidanku, ni ma haka zan hana ka kallon Bilkisu na. Yadda ya kira sunan ya sa gaban Kamal ya faɗi, amma da yake namijin duniya ne sai cewa yi, yanzu dai ayi addu'o'i ku kama kanku, kowa ya je katifarsa na jiransa. Dariya suka sheke da shi cike da shakiyanci. Hafiz shi ne yayi jagorancin gabatar da addu'o'i sosai, sannan suka yi wa Zara ban kwana. Tahir kuwa cike da neman magana ya ce, amarya sai mun zo cin girkin amare ko kuma mun zo tashin ku a gobe. Ya faɗa yana ƙyalƙyalewa da dariya. A waje ya ga Umma da Bilkisu za su wuce gida, yana iya hangen namiji a gaban motar yana jiran su. Haka kawai zuciyarsa ke ayyana masa wani abu, haka kawai jikinsa bai bashi ba. Basarwa yayi ya gaida Umma, duk yadda yake satar kallon gaban motar bai ga fuskar ba. Sai dai samun kansa da yayi yana son ganin ko wane ne a gaban motar, amma ba shi da halin hakan, sai kawai ya juya ya cikin gida jiki babu ƙwari. Driving motar yake yi amma hankalinsa yana kan hirar da Umma da Bilkisu suke yi dangane da hidimar bikin. Umma ce ta kada baki ta ce, Bilkisu, kamfanin Dan Maliki Trading Company zaki kai Abdulrahman ko? Ta ce, eh Umma, can nake son kai shi. Ina son sunan kamfanin saboda sunan Abbana ne. Ina son sa fiye da kowanne, shi yasa zan kai shi nan. Umma ta ce, ko kunya ta baki ji ba ko Bilkisu? Wato saboda kina son sa shine zaki kai Abdul can ko? Dariya Bilkisu ta yi ta rufe fuskarta. Shi ko Abdulrahman gabaki ɗaya jin kansa yake yi yana sara masa. Ya daɗe da sanin sunanta da sunan mahaifinta, amma zuciyarsa na neman kwancewa yau da ya tabbatarwa da kansa yar marigayi Bala Dan Maliki ce. Waigowa ya yi a karo na farko ya kalli gefensa da take zaune. Side ɗin fuskar ta ya kalla, take ta juye masa zuwa waccan yarinyar da yake zargi tunda ya so maganinta zuciyarsa ta kasa nutsuwa kanta gaba ɗaya. Yarinyar da ya sani a baya mai shige da ita, ita ce take faɗo masa, wadda duk daren Allah sautin kukanta da yake masa yawo a kunne ke hana shi bacci. Yarinyar da yake son ganin ta koda sau ɗaya ne a rayuwarsa, ita ce a gefensa. Ƙara kallonta yayi yana neman abin da yake so ya tabbatar da hakan. A ɓangaren ango kuwa rungume yake da ita a ƙirjinsa yana shafa gashin kanta zuwa gadon bayanta bayan sun gabatar da sallar nafila da kowanne ango da amarya ya dace su gabatar. Yadda yake mata ne yasa ta ji son kasancewa da shi. Hakika salon soyayyar Kamal daban take. Kusan sumewa ta yi jin abin da yake mata. Da sauri sautin muryar ƙawarta ya dawo mata a kunne kamar haka: kar ki kuskura ki biye masa ko ki nuna masa jin daɗin ki yayin da yake wani abu da ke. Ki taimaka wa kanki ki daure, idan ba haka ba zai gano ki wallahi. Shi ko Kamal ganin haka yasa ya tallafo ta ya ce, sorry my paradise, kin ji na san baki san hakan ba, ba zan iya haƙuri da ke ba ne shi yasa. Gyaɗa masa kai tayi idan ta sun kankance. Babu abin da take so kamar ya kasance da ita, amma ba za ta iya nuna masa hakan ba.
Haka dai suka sha soyayyar su. Kamal yana cike da mamakin ta yaya aka yi ya samu Zara haka, amma bai ce mata komai ba saboda soyayyar ta da ta cika fal cikin zuciyar.
Tabbas zuwa da kai ya fi saƙo. Kamar yadda na saba kawo muku sababbin sirrika domin share muku hawaye. Yau ma gani na zo muku da wani sabon sirri na musamman mai taken hatsabibiyar mallaka. Wannan mallakar mai taken ƙarshen zance kuma ƙarshen matsala. Matsi kawai zaki da shi sau ɗaya tak zai miki aiki 12. Idan har kika yi matsi da wannan mallakar, mijinki ya kwanta da ke, to kin ɗauke masa dukkan sha'awar wata ‘ya mace a duniya. Domin babu wata ‘ya mace da zai ƙara sha'awa bare ya kusance ta. Sannan ita wannan mallakar takenta shine rantse baki da kishiya, domin kuwa ba ma bawa mai kishiya. Sannan idan har ma baki da kishiya, to idan har kika yi amfani da wannan hatsabibiyar mallakar, to ki ji tsoron Allah. Idan har kika yi matsi da wannan hatsabibiyar mallakar, za ki koma tamkar budurwa. Sannan kuma za ta saukar miki da ni'ima a jikinki nan take. Ta yadda mijinki zai ji tun da yake a duniya bai taɓa samun gamsuwa da kuma jin daɗi irin wannan ba. Wato ɗanɗana haukace duka takensa ne. Domin jin cikakken bayani akan ita wannan hatsabibiyar mallakar, to ku biyo ni ta nambar wayata domin wani bayanin ba zai faɗu a nan ba. Sannan kuma magungunanmu ba a samu a kasuwa, sai dai kai oda daga wajenmu kai tsaye. Kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa da zarar ka yi oda. Don haka ga masu buƙatar wannan ingantaccen magani za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata, wato 081 42 80 0199, wato 08142800199. Ko kuma za ku iya tuntuɓar manajana a kan WhatsApp namba ɗinsa kamar haka: 091 24 27 11 80, wato 09124271180. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar ejent ɗina na Maiduguri kai tsaye domin za su iya samun magungunansu a nan Maidugurin. Za su iya tuntuɓarsa ta nambar wayarsa kamar haka: 07032494999. Ga mutanen Nasarawa Lafiya kuma za ku iya tuntuɓar ejent ɗina a kan nambar wayarsa kamar haka, wato 081 60 36 87 55. Mun gode.
Ita kuwa ɓangaren Bilkisu da soyayyar Abdul ta kwana a cikin zuciyarta, ta kosa ta haɗa ido da shi a yau. Haka kawai ta tsinci kanta cikin tsananin ƙaunarsa da ba ta jin za ta iya rabuwa da shi. Komi rintsi babu abin da zai raba ta da Abdulrahman bawan Allah, babu abin da zai sa ta tsani masoyinta. Tana jin son sa da ba za ta iya rayuwa babu shi ba. Tun bayan yarar da sallar asubarta ta kasa motsawa daga inda take, tana kiran wayarsa a kashe, sai ta yi masa message ta ce, "Kada ka manta ka yo shirin fara zuwa ofis yau, domin yau zaka soma aikin ka mijina. I love you." Kishingiɗa ta yi da dumar tana tunanin sa. Abu ɗaya ne ke dagula mata lissafi shine duk lokacin da za ta yi tunanin sa to sai wancan azzalumin ya faɗo mata, mutumin da ya silar raba ta da farin cikin rayuwarta, mutumin da da a ce za ta gan shi to tabbas kashe shi za ta yi. A ɓangaren ango kuwa dawarsa kenan daga masallaci sallar asuba ya yi daidai da fitowarta daga ban ɗaki ɗaure da towel. Gashinta ya kwanta liɓa bayanta. Duk taku ɗaya idan ta yi sai jikinta ya motsa, sannan tafiya normal take yi ta ƙarasa gaban madubi ta zauna. Shiru yayi yana tunanin yadda abokinsa ke shaida masa tafiyar mace washe garin daren farko. Amma san bai samu hakan daga paradise ɗinsa ba, ko dai dauriya ce kawai irin nata. Ɗago idonsa yayi suna haɗa ido, ta sunkuyar da kai cike da kunya tana wasa da yatsunta, gashin kanta na ɗigar ruwa. Muryarsa a sanyaye fiye da koyaushe ya ce, "Zara, ki shirya ki yi sallah mana, ya kika zauna? Kalli fa lokaci, kusan ƙarfe 6 ne da mintuna 20." Ta ce, "To bari in sa kaya." Cike da ladabi take maganar, ta miƙe ta ƙarasa jikin wardrobe, ta buɗe ta ciro doguwar riga mara nauyi ta zura a jikinta. Ta saka hijabi ta tada sallah. Duk motsinta idonsa na kanta. Sai dai ya rasa dalilin da yasa ya ji ta a yadda take. Bilkisu ita ce ta faɗo masa. Duk lokacin da zai kasance da Bilkisu sai ya sha wahala, ko bayan da aka yi mata fyaɗe ya sha wahala sosai kafin ya samu biyan buƙatarsa. Sannan yadda yake jin ta ko da yaushe ya bambanta da na Zara. Duk da irin muguntar da yake yi mata kuwa, hakan baya hana shi jin daɗi. Zufa ce ta karyo masa.
Duk yanda yake ɗokin Zara, amma hakan ya gagara. Me yasa Bilkisu za ta bar masa memory ɗinta a zuciyarsa? Tun ba a kai ko ina ba har ya soma tunaninta, to me hakan yake nufi? Tambayar kansa yake yi cike da tuhuma har ta idar da sallah ta yi azkar. Zara hijabin da ta yi ya kai idonsa kanta yana ƙare mata kallo. Nan da nan ya ji yana son kasancewa da matarsa, kuma yana fatan Allah ya sa dai ya samu abin da yake nema ba kamar jiya ba. Cikin rawar jiki ya ƙarasa inda take. Nan da nan ko ya mantar da ita wace ce ita. Ta soma maida masa da martani cike da salo wanda ya rikitarwa da Kamal tunani. Saboda bai san hakan ba, baya samun hakan a wurin Bilkisu. Haka dai suka gama birinsu, amma Kamal cike yake da tunanin Bilkisu. Misalin ƙarfe 10 na safe, daga gidan umman Bilkisu aka kawo kayan breakfast mai rai da lafiya, wanda ta tashi Bilkisu ta ce ta ɗauki mota ta kai musu saboda za ta wuce kamfani da Abdul. "Momi, ina kwana, an tashi lafiya?" Cike da rabi Bilkisu take gaida Momi. Daidai nan Zara da Kamal suka shigo cikin ankon shadda milk color, wacce Kamal ya yi musu iri ɗaya. Sun yi kyau sosai, sai zuba kamshi suke yi. Kallon Bilkisu yayi yadda ta yi mugun kyau, tana sanye da leshi. Haka kawai ya samu kansa da yi mata magana. "Ke baki iya gaisuwa ba ne?" Wani abu ta ji kamar ya cika mata kibiyar takaici a cikin zuciyarta. Kau da kai ta yi ta ce, "Ina kwana?" "Lafiya lau," ya amsa ya ƙarasa gaban TV yana ƙoƙarin kunnawa. Ya ce, "Zara, ƙaraso mana, ya kika tsaya nan?" Ita ko Zara takaicin Bili ta yi yadda ta yi mugun kyau, ta ɗauki kwalliya ta zo da safe gidan, ai ta san za ta haɗu da shi yasa ta yi hakan. Haka kawai ta ji kishinta, duk da cewa yau ne ta fara ganinta. Zagayowa ta yi ta bayan kujeru, ta tsugunna cikin girmamawa ta gaida Momi, ta amsa. Miƙewa Bilkisu ta yi ta ce, "Momi, zan je wancan kamfanin ne, akwai abin da zan je gabatarwa tare da wani muke, yana mota yana jira na, sai na dawo Momi." Ta ce, "Bilkisu, za ki biyo ta nan ne?" Gyaɗawa Momi kai ta yi. Ba ta so ta yi mata musu, ta amsa da e, ta miƙe cikin tafiyar nan ta cike da kwarkwasa ta yi gaba abinta. Kamal kuwa ƙamshin turarenta yake shaƙa a hancinsa, yana jin wata irin sha'awar tana neman bujiro masa. Nan da nan ya kauda hakan a ransa, duk da ba zai iya mantawa da ita ba, amma ai ga amaryarsa nan a gabansa. Bayan fitar Bilkisu, Momi ta gabatar musu da abincin da umman Bilkisu ta aiko da shi. Sosai Kamal ya ji daɗi, har yake cewa Momi bayan kwana 2 zai kai Zara gidan ta wuni ta gaishe ta, da daddare sai ya je ya ɗauko ta. Bilkisu kuwa sauri-sauri take driving domin ƙarya ta shirga wa Momi cewar ana jiranta a mota don ta bar ta wuce ne. Tana shigowa layin nasa Abdul ta yi dialing wayarsa, yana zaune yana ‘yar hira da Inna. Yana ganin kiranta ya dubi Inna ya ce, "Bari in je, Bilkisu ta zo, a bi mu da addu'a, Allah ya sa mu fara cikin nasara." Ta ce, "Amin Abdulrahman, a dawo lafiya, a kiyaye hanya kuma a kiyaye domin amana wuya gare ta." Ya ce, "To Inna." Ya amsa da sauri-sauri ya fice riƙe da takaddunsa ganin kiranta ya sake shigowa. Shigarsa motar kenan ya zauna ya rufo ba tare da ya kalle ta ba, sai da ya daidaita zamansa sannan ya ɗago da niyyar yi mata magana. Gabansa ne ya faɗi yana bin kayan jikinta da kallo har fuskarta. Take fuskarta ta rikide masa zuwa yarinyar da kamanninta da yadda take kuka ya kasa ɓace masa, ga kuma kayan jikinta a wannan lokacin. Kasa yi mata magana yayi saboda yadda cikinsa yake murɗawa. Ta ce, "Ya Abdul, ina kwana?" Ta katse masa tunani. Dan firgita yayi ya juyo da dubansa, da ƙyar ya saita nutsuwarsa ya amsa mata, duk da harshensa ya yi masa nauyi, ga yawun bakinsa da ya yi mugun kauri. Ya ce, "Lafiya lau Habibti, ya aka yi, menene labari?" Kashe masa ido ta yi cike da salon soyayyarta ta ce, "Na kasa bacci jiya saboda tunaninka. Ko me yasa nake hakan oho, ko dai ka sa na sujjadar ka ne?" Yar dariya yake yi har suka iso kamfani. Security ya buɗe musu gate, ya rusunna ya gaida Bilkisu, ta ɗaga masa hannu. Tunda ta yo kwana da mota, ma'aikatan kamfani kowa yake sauri ya shige ɓangaren sa domin a sanarwa da juna zuwanta. Taku take yi ɗaiɗai tamkar ba za ta taka ƙasa ba, cike da takama take takunta, riƙe da jakarta, shi ko yana gefenta suna tafe tare. Sun karyo kwana kenan wani guy yayo kwana. "Ya Yusuf," ta faɗa cike da mamaki. Cousin ɗinta ne, wato yayan Kairi. Yaran ƙanwar babanta ne, shi ma ja da baya yayi ya tsaya, amma idonsa na kan Abdul da ya sha kwalliya yayi kyau. Sosai ya tuna shi lokacin da suka je gidan ya gan shi, wato ya makale mata saboda dukiya ko, ya tambayi kansa, har bai san Abdul ya miƙa masa hannu ba, sai da Bili ta kira sunansa ta ce, "Ya Yusuf, ana gaishe ka." Haka nan ya miƙa masa hannu suka gaisa. "Ya Momi?" "Ya Yusuf, ka ce ina gaishe ta kaji, gobe zan zo in duba ta idan mun tashi a school." Ya ce, "Allah ya sa da gaske kike." Suka yi dariya, ya gifta ta gefen Abdul yana masa wani irin kallo ya wuce. Ta ce, "Mu je ya Abdul." Wanda jikinsa ya yi sanyi yadda Yusuf ke yi masa wani irin kallo mai cike da saƙonni na tuhuma da ƙasƙanci. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, To kar mu bari shirin ga ya wuce mu, Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade